الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 28 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 1446, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 10 a shekara ta 2024 miladiya. In ba a manta ba, darasinmu na makon da ya shuɗe mun tike da ƙarshen aya ta 10 daidai cikin wannan sura mai albarka, Suratul Jin. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 11, faɗin Allah maɗaukakin sarki: wa anna minna salihuna wa minna duna zalik kunna tara'iqa qidada. Kuma wannan shine darasinmu na biyu a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك، كنا طرائق قددا. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به، فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Ubangiji ya ce wa anna, kuma aljanu suka ce lallai mu, minna salihuna, daga cikinmu akwai nagargari. Mala ya ce ba'da istima'il Qur'an, bayan sauraron Alqur'ani. Ma'ana bayan sun gama sauraron Alqur'ani kuma waɗansunsu sun tafi sun yi wa'azi, to an samu waɗanda suka shirya kuma an samu waɗanda ba su shirya ba, kamar dai yadda haka al'amarin yake a cikin bil'adama. Idan mai wa'azi ya wa'azi, wanda Allah ya so da shirya sai ya shiryar da shi, wanda kuma Allah Maɗaukakin sarki bai nufe shi da shirya ba, to ko wa'azin mai wa'azi ya kai inda ya kai, shi ba zai shirya ba. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ina fata an gane. Da haka dai yadda al'amarin yake a cikin bil'adama, haka yake a cikin aljanu. Da haka mataki na farko shine sun saurari Alƙur'ani, sannan sai suka juya suka je suka yi wa'azi da shi, ko suka yi imani tukuna, sannan kuma suka tafi suka yi wa'azi. To ga natijar wa'azin ta fara bayyana, shine wa anna minna salihuna wa minna duna zalik. Kalmar wa minna duna zalika ai qaumun ghairu salihin, daga cikin mu akwai mutanen da su kuma ba nagarin ba ne ba, ko akwai jama'ar da su kuma ba na gargarin ba ne ba, cikin aljanu kenan. Kunna, lallai mun kasance, ɗara'iqa, ɗariƙu ɗariƙu mabambanta. Lafazin ɗara'iq jam'i ne na ɗariƙa, an gane ko? Kamar yadda akan ce ɗuruq, shi ma jam'i ne na me? Ɗariƙa. Kamar yadda akan ce ɗuruqat, shi ma jam'i ne na me? Ɗariƙa. Da haka kunna, mun kasance, ɗara'iqa, hanyoyi ne, jama'a jama'a ne, ƙidadan, mabambanta kuma daban-daban. Shine mala ya ce firaqan, ƙungiyoyi, mukhtalifina, masu saɓani da juna, muslimina wa kafirina, waɗansu musulmai waɗansu kafirai, fariƙan hada wa fariƙan haqqa alaihim dalala. Abdullahi ɗan Abbas da Mujahid ɗan Jabar da ma sama da su cikin magabata sun fassara kunna tara'iq ay minna almu'minun wa minna alkafir, ko minna almu'min wa minna alkafir. Daga cikin mu akwai wanda suka yi imani, daga cikin mu kuma akwai waɗanda ba su yi imani ba, wato kafirai kenan. Ibn Kathir ya ce wa rawa Ahmad ibn Sulaiman An-Najjad fi amalihi sami'tu al-A'mash yaqulu, ya ce na ji Imam al-A'mash yana cewa taruhu ilaina jinniyun, wata aljana tana zuwa wajenmu da maraice. Faƙultu lahu, ko jinniyun, wani aljani yana zuwa wajenmu da maraice. Faƙultu lahu, sai na ce da shi, ma ahabbu ta'ami ilaikum, ko aljanu wani abinci kuka fi so? Ma'ana wani abinci ko cimaka aka fi ci a wajenku? Kamar yadda a yau za ka iya gane wani abinci aka fi ci a garin Kano, ko ka tambayi masu sai da abinci, abincin da aka fi siya to shi mutane suka fi me ci, fulawa, shinkafa da makamantan haka. To da haka sai aka tambayi wannan aljani, kowane abinci kuka fi ci, kuka fi so? Faƙala, sai ce al'urzu, mu ma shinkafa muka fi ci. Kala Imamul A'mash ya ce fa'atainahum bihi, sai muka kawo wa aljanin wannan abincin. Faja'altu ara luqama turfa'u, sai na ga abincin ana ɗauke shi, loma loma tana sama, amma ban ga mai ɗiba ba. Kawai kaga abinci, kaga ana tsakurarsa, ana ɗibansa, yana ƙarewa. Yace na ga haka da idona, wala ara ahadan, kuma ban ga wani wanda yake taɓa abincin ba, amma dai ga abincin yana raguwa, yana raguwa a hankali. Fakultu, sai na ce, fikum min hadhihi al-ahwa allati fina, kuma aljanu cikin ku akwai yan bid'a masoya son zuciya wanda suke kaucewa tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan bin son zuciyarsu, irin yadda mu ma a cikin yan adam akwai a ja aya, a ja hadisi, amma mutum ya sa kafa ya shure dan wata bid'arsa ko dan wata al'adar garinsu ko dan wata ɗariƙarsa. Kuma akwai irin haka? Kala, sai wannan aljani ya ce na'am, ƙwarai akwai mu ma haka. Da haka akwai aljanun da suka yi maulidi bana, yadda akwai mutanen da suka yi maulidi bana, shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gururan walau sha'a rabbuka ma fa'alu. Da aka ya ce ƙwarai mu ma a cikin mu akwai ire-iren waɗannan abubuwa na son zuciya irin naku. Sai ce famar rafidatu fikum, to me matsayin yan shi'a a cikin ku, kuma akwai? Kala, sai shi aljanin ya ce sharruna, ai shegun cikin mu kenan, ma'ana mafi munin bauɗewa da fanɗarewa hanya a cikin mu kenan. To dan Allah ka ji irin wannan magana. Yo ai ko ba a ce da kai lalatacce ba ne ba, kai ka san lalatacce ne. Mutumin da zai zagi matar annabi, mutumin da zai zagi abokan annabi, mutumin da dan ya kare son zuciyarsa na zagin sahabbai zai ce Allah ma yana da jahilci. Domin akwai aƙidar shi'a da take suke kira da albada. Albada shine ka san wani abu baka san sauransa ba. Abu ne guda amma sai ka san wani ɓangare nasa baka san wani ɓangare nasa ba. Domin idan ka kure dan shi'a ka ce masa to duk sahabban nan da kuke zagi, Qur'ani yayi musu shaida, annabi yayi musu shaida, sai su ce ai Allah yayi musu shaida ne kafin ya san za su fanɗare. Shi ma annabin yayi musu shaida ne kafin ya san me za su fanɗare. To wannan shine aqidar albada. Wai kamar kai ne a gidanku yau ka shirya gobe za ka yi tafiya, ka haɗa jakarka, ka yi komai lafiya lau, kawai da aka kwanta bacci wayar gari sai aka yi wata gagaruwan mutuwa a gidanku. Kaga maganar tafiya ta yi me? Ta tashi. Suka ce wai Allah ya yabi su Abubakar ne, su Umar, su Uthmanu, su Sa'adu, su Sa'idu, su Dalhatu, su Zubairu, kan ya san za su fanɗare. Kamar kai ne yau ka shirya abu, gobe kuma sai abin ya canja. To ai kaga wannan ko ba a ce da kai sharrun mutane ba ne, mafi sharrin aljanu ne ba, kai ka san mafi sharrin ne. Ubangiji da zai yabi sahabbai sai da ya ce fa'alima ma fi qulubihim, bai shaidar ba bisa ga me, bisa ga wata alfarma ko bisa ga rashin sani, a'a yayi ne bisa ga sani, ya san abin da ke cikin zukatansu. Fa anzala sakinata alaihim, da aka yi saukar musu da natsuwa, wa asabahum fatahan qariba, kuma ya sakanka musu da buɗi makusanci, shine Fathu Makka ko Fatu Khaibar.
A ɗayan maganganun malamai. Da haka dai aka tambayi wannan aljani bisa ga wannan ruwaya ta Imam al-A'mash, suwaye 'yan Shi'a a cikin ku, ya matsayinsu yake? Arrafida al-ithna ashariya, masu limamai 12. Kala ya ce sharru na su ne mafi sharri a cikinmu. Shi yasa kaga ko mu Ahlus sunna muna faɗa, ɗariƙa sharri ce, biɗa ce, son zuciya ce, amma gwanda-gwanda da Shi'a. Yau duk abin da 'yan ɗariƙa suke yi, wallahi 'yan Shi'a ne suka shiga cikinsu suka zama shaiɗanu suke ingiza su, ba su sani ba. Alam tara anna arsalna shayatin alal kafirina ta'uzzuhum azza. Akwai abubuwan da asali 'yan ɗariƙa ba sa yi, amma tun da Shi'a suka shige su shikenan magana ta lalace. Yanzu ta wannan fitsarar ta kewayen maulidi, ai su asalin 'yan ɗariƙa ba haka suke maulidi ba. Suwa suka fara kawo musu shi? 'Yan Shi'a ne suka yaudari mawaƙan cikinsu suka fara abin kamar wasa, yau ga abin da ya kai. Saboda su Shi'a daman kullum addininsu a yawo yake, kullum addininsu a biki yake. Ina fata an gane. To sannan da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa ana yaudara su da san Ahlul Bait ba su sani ba, amma shatale musu kafa ake yi, janye mutanensu suke suna komawa Shi'a. Ka faɗi wannan ka ƙara, ba inda ɗan Shi'a duk rashin mutuncinsa yake iya farauta sai a cikin wa sufaye, saboda sakacinsu. Amma ko mutum gama gari a titi ya wa ɗan Shi'a wuyar ya yi convincing ɗinsa ya ja shi, inda yana da me lafiyayyen hankali ko baya zuwa makaranta, saboda ya san wahalar banza ce, iska faro-faron wofi ne, a garin banza ne a faro-faron wofi. Da hankalinka da lafiyarka da tunaninka a sa ka kai ta yawo a gari, a lankaya maka kaya kala ɗaya, duk bala'in sauran da ake fama da shi kai ta sa baƙaƙen kaya. Yau da fararen kaya ma ya ka ƙare da sauro. Mai lafiyayyen ƙwaƙwalwa ya yi wannan? Ka taka ka tafi Zariya a ƙar da lafiyarka. To kaga mai lafiyayyen hankali ma ba zai wannan ba. To amma saboda sakacin 'yan ɗariƙa, su 'yan ashafalala ne, sun ƙi su zauna su karantar da al'umma su haƙiƙanin ɗariƙan ma, ballantana musulunci. Yau kaso 75 cikin 'yan ɗariƙa ko 80 wallahi ba su san ɗariƙa ba, raka ta kawai suke yi. Shi yasa in ana faɗa wasu abubuwa na ta sai su ta mamaki, zai yi haka kuwa? Ai ba zai yi ma haka ba. Kuma shi yasa zaka ga su yi ta ƙoƙarin su jawo malaman su su fito su yi magana, ba za su fito su yi magana ba, saboda babu abin da za su faɗa. Duk abin da suka fito suka faɗa kunyata ce a gaban mabiyansu. To da haka dai wannan aljani ya ce ‘yan Shi'a su ne mafi sharrin cikinmu. Ya ce aradtu hadha al-isnad ala shaykhina al-hafiz Abi al-Hajjaj al-Mizzi, mai ruwaya Ahmad ibn Sulaiman an-Najjar. Ya ce na bijirar da wannan sanadi na wannan ruwaya zuwa ga A'mash, zuwa ga al-Imam al-Mizzi. Faqala, ya ce da ni hadha isnadun sahihun ila al-A'mash, wannan salsala ta hadisi ta inganta ruwayar ta zuwa ga A'mash. Wannan daman sanannen abu ne, mutum yana iya magana da aljani. Abin da baya yiwa shine ganin aljani. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi da jama'arsa, inji Allah, da danginsa suna ganin ku ta inda ku ba kwa ganin su. In ka gan shi zaka samu matsala, kamar yadda mala'ika ba a ganin sa, in an gan shi ana iya haɗuwa da matsala. An gane ko? Shi yasa kafirai suka cika baki suka ce laula nuzila alainal mala'ikatu aw nara rabbana, inda gaske ne mala'iku su zo da kansu ko shi Allah ya zo da kansa in so yake mu shirya. Sai Allah ce laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira, sun Dauda laba gammo. Kace zaka ga Allah, kace mala'ika ya zo da kansa. Sai Allah ya ce yawma yarawna al mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin. Gaya musu ranar da za su yi kicibis da mala'iku, to fa babu daɗi. An gane ko? Faɗa da aljani ba riba. To ballantana kuma gaba da gabanta wai aljani ya taka wuta, a ce mala'ika. Dukkan gara aljani da duk wani abu da kake jin aljani yana da shi na ban mamaki da isa, mala'ika sama yake da shi. In sauri ne, in ɗaukar abu ne, in ka koma menene, duk wata ƙudura da Allah ya ba aljani to ta mala'ika ta fi tasa. To aljani ma an ɓoye maka shi don ka zauna lafiya, mala'ika ma an ɓoye maka shi ne don haka.
To da haka dai a nan Imam al-A'mash ba wai yana cewa ya ga aljani ba ne ba, domin babu cin karo tsakanin ita wannan kisa da waccan aya cikin Suratul Araf, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi yasa a cikin ruwayar Imam al-A'mash ya ce muka kawo wa aljanin abinci, muka ga abincin yana raguwa amma ba mu ga kowa ba. Kuma wannan ya tabbatar maka da cewa aljanu suna me? Suna cin abinci, suna cin abinci kamar yadda mutane suna cin abinci. An gane ko? To amma shin aljanu abincin da suke ci nasu ne wanda suke nomawa? Zai iya yiwa haka ba, amma ba mu da hujja. Amma dai tabbas suna cin abincin da 'yan adam suke ci. Shi yasa manzo Allah ya ce idan ɗayan ku zai ci abinci yayi bismillah, to da yayi bismillah ba wani aljani da zai iya sa masa hannu a cikin kwanan abincinsa su ci tare. Amma matuƙar baka yi bismillah ba, to aljanu za su ci abinci tare da kai abincinka. Hakanan idan mutum zai saduwar aure da iyalinsa yayi bismillah, bismillah Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. In baka yi wannan addu'ar ba, to hatta jima'i da iyalinka tare da aljani za ku yi. Domin Ubangiji ya bashi iko, ya bashi izini bayan ya roki Allah. Allah madaukakin sarki ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajil alaihim bi khaylika wa rijlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Allah ya ce da shaytan, je ka ka fusgi man istata'ta, duk wanda kake ka samu ikon fusgarsa, yana nufin cikin ƴan adam, bi khaylika wa rajlika, da abin hawanka da kuma tafiyar kafanka, wani ka jashi abin hawa, wani ka jashi a ƙar, irin yadda yake jan 'yan shiya a ƙar zuwa Zaria. An gane ko? To sannan bi sautika, ka ja wasu da amanka, irin 'yan nanaye masu kiɗe-kiɗe, kiɗan ki na ji na biyo, wanda duk inda aka kaɗa wani kiɗa hankalin mutum zai tafi, to shaiɗan ne yake jan ka da wannan. Shi ma tarko ne daga cikin tarkon shaiɗan da yake jan mutane da shi. To sannan sai Allah madaukakin sarki ya ce wa sharikum, je ka kai musu bamba to bamba, kai musu man to man, ka makalkale musu fil amwali wal auladi, wajen dukiyarsu da kuma wajen neman ƴaƴansu. Da haka akwai mutumin da yake neman kuɗi da shedan kuma yake kashewa da shedan. Akwai mutumin neman kuɗi da shedan, kaga ya kautar da kai hanya madaidaiciya, ya zama kana yaki halal yaki haram, kaga da shedan kuke neman kuɗi, ko ka sani ko baka sani ba. To sannan wajen batar da kuɗin kuma ya sa ka kai ta yin abin da yake saɓanin shari'a, to nan ma kuna kashewa tare da shi. To haka nan zai kasance tare da kai wajen neman ɗa, wajen jima'i da matarka ba kai addu'a ba, ku nemi ɗa tare da shi. Wajen gudanar da ɗan ba tarbiyya, nan ma ku gudanar tare da shi. To sannan ya ce wa'iduhum, kai musu, ka rinƙa musu alƙawarrukan bogi. Sai Allah ya ce wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Kuma bayi su sani ba wani alƙawari da shaytan yake musu wanda zai cika, ba zai taɓa cikawa ba. Ya nuna maka in kai harƙalla kaza za a yi kuɗi, ƙarya ne. In an yi tsafi kaza za a ci mulki, ƙarya ne. In an yi sihiri kaza za a samu kwarjini da farin jini, ƙarya ne. Duk abin da kaga ka samu, dama Allah ya kaddara za ka samu, ba shaiɗan ne ya baka ba, ba matsafa ne suka baka ba, ba bokaye ne suka baka ba. Allah ya kaddara rabanka ne zaka samu. To amma kai kuma sai ka bi ta hanyar da bata dace ba, ka saba wa Allah, to shi kuma Allah alkawarinsa yana nan sai ya baka, amma kuma zaka je ka amsa jawabi. An gane ko? To da ka dai wa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna tara'iqa qidada. To sannan lafazin salih ana nufin mutumin kirki, sai dai a ka'ida ta malaman tafsiri sukan ce lafazi ne mushtarak. Idan aka ce lafazi mushtarak, lafazi ne mai ma'ana sama da ɗaya. Ana iya cewa salihu ana nufin wanda ba annabi ba, shine ka fassara ka ce mutumin kirki. Shi yasa a nan za ku ga mun fassara maka cewa anna minna salihuna, daga cikin mu akwai mutanen kirki. Ba za mu ce ba da annabawa, tare da cewa kalmar salihu tana iya zuwa da ma'anar annabi. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard.
Anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni ay bin nabiyyin, bis salihin ay bin nabiyyin. Salihin a nan annaba ake nufi. Wa basharnahu bi ishaqa nabiyyan min as-salihin ay min al-anbiya. Da haka akan ce salihina ana nufin annabawa, akan ce salihina ana nufin nagari wanda ba su kai annabawa ba. To ta yaya ake ganewa? Musamman idan kalmomin sun haɗu a waje ɗaya, an kawo annabi, an kawo as-salihu. To a nan annabi sai ya zama shine babba, salihu kuma wanda bai kai annabi ba, mutumin ƙwarai. Wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin. Kaga nabiyyin manyan kenan ko, siddiqin masu biye musu, shuhada masu biye musu, salihin na ƙasa da su. To tunda an ambaci nabiyina a nan, salihina a nan, ana nufin wanda ba su kai annabawa ba kenan. To kuma dalilin mu da yasa a nan muka fassara da salihina ba mu ce annabawa ba, wa anna minna salihun, saboda su aljanu a cikin su ba annabi. Darajar aljanu bata kai ba Allah ya zaɓi annabi a cikin su. Cikin halitta jinsi biyu ne kaɗai Allah ya zaɓi annabawa a cikin su, mutane da mala'iku. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah yana zaɓa daga cikin mala'iku da mutane ‘yan aikensa, manzanni kenan. Akwai ar-rasulu al-malaki, akwai kuma ar-rasulu al-insi, manzo na mutane da manzo na mala'iku, amma babu manzo cikin aljanu. An gane ko? To da haka malamai suka ce su dai ana samun masu wa'azi a cikinsu, amma ba a samun annabawa, ba a samun manzanni. Shi yasa ko a cikin suratul Araf sai aka kira masu wa'azin cikinsu da munzirina, ba a ce anbiya ba. Wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirina. Munzir mai gargaɗi, an gane ko? Tare da cewa annabawa suna gargaɗi, amma a nan ana nufin wanda ba su kai annabawa ba. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, har izuwa ƙarshe. Da haka wa anna minna salihuna, lalle daga cikin mu akwai na gargari, wa minna duna zalika, kuma akwai waɗanda ba na gargarin ba. Kunna tara'iqa qidada. Wa anna dhananna, kuma haƙiƙa mu mun tabbatar da allan nu'jiza Allah fil ardi, ba za mu gagari Allah ba a ban ƙasa, walan nu'jizahu, ba za mu gagare shi ba haraban, ta fuskar guje masa. Ma'ana aljanu da kansu sun yadda da wannan, sun tabbatar da duk wani iko da Allah ya ba su, amma ba su gagare shi ba, ba kuma za su guje masa ba. Inna Allah la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama wallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Allah ba wani abin da ke gagararsa, ba wani abin da ke gajiyar da shi. To da haka suka ce mun tabbatar da mu ba mu isa mu gagara Allah ba a doron ƙasa, haka ba za mu iya gagararsa ba ta hanyar mu guje masa. Duk inda za mu je, Ubangiji maɗaukakin sarki yana da ikon ya zo da mu, kuma yana nan a madakata yana jiran mu. Inna rabbaka labil mirsad. An gane ko? Kalmar zanna a nan ma'anarta shine yaqin, domin zanna tana zuwa da ma'anar zato, tana kuma zuwa da ma'anar yaƙini, tabbatarwa. To ya danganta da inda ta zo, sai ka kalli siyakin sai ka fassara ta. Ya ayyuhal ladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann. Kaga dhannu a nan ana nufin ashak. Inna ba'da adh-dhanni ithm. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku nisanci da yawa daga cikin zarge-zarge, da yawa daga cikin shakka, domin wani sashi na zargi, wani shashi na zato na shakka zunubi ne. Wa zanantum dhanna sau'i wa kuntum qauman, kaga akwai mummunan zato kenan. Bal zanantum an lan yanqaliba ar-rasul wal mu'minuna ila ahlihim abadan wa zuyyina dhalika fi qulubikum wa zanantum dhanna sau'i. To amma zanna tana zuwa da ma'anar yaqini. Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqullahi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Yadhunnuna annahum mulaqullahi bima'ana yuqinuna annahum mulaqullah. Domin magana ake akan imani, imani ko yaqini ne, ba me ba, ba zato ba ne ba. Wa bil akhirati hum yuqinun, yuqinun. An gane ko? To daka a nan Azzannu bi ma'anar yaqin shine suka ce wa anna zananna, lalle mu mun sakankance, allan nu'jizallaha fil ardi, cewa ba za mu gagari Allah ba a doran ƙasa, walan nu'jizahu haraban, kuma ba za mu gagare shi ba ta fuskar mu guje masa. Ibnu Kasir ya ce ai na alamu anna qudratallahi hakimatun alaina, abin nufi mun sani, sani na yankan shakku, cewa ikon Allah mai zartuwa ne akan mu, wa anna la nu'jizuhu fil ardi, kuma ba za mu gagari Allah ba a doran duniya. Walau am'anna fil harabi, ko da mun kai makura wajen gujewa, fa innahu alaina qadirun, to shi Allah mai cikakken iko ne akan mu, la yu'jizuhu ahadun minna, babu wani daga cikin mu da zai gagare shi. Ma'ana aljanu suna da wannan yaƙini, an gane ko? Wa anna, kuma dai haƙiƙa mu, lamma sami'na al-huda, mun karanta yayin da muka ji shari'a, ai alquran, wanda shine Qur'ani, nan an kira shi da me? Huda. Amma a baya an kira sunansa qarara: qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. To amma a nan sai aka ce lamma sami'na alhuda, domin alhuda suna ne daga cikin sunayen alqur'ani ko sifa tasa. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. To daka wa anna, haqiqa mu, lamma sami'na alhuda, yayin da muka ji shari'a, ma'ana muka ji alqur'ani, amanna bihi, mun yi imani da shi. Faman yu'min bi rabbih, duk wanda ya imani da ubangijinsa, fala yakhafu bakhsan, da ɗai ba zai ji tsoro ba na baksan, tauye masa ladan kyawawan aikinsa. Mala ya ce ai na ƙasan min hasanatihi, ba zai ji tsoron ba cewa za a tauye masa wani abu na kyawawan ayyukansa, na ladaddakinsa. Wala rahaqan, kuma ba zai ji tsoro ba na zulman, zalunci. Kalmar rahaq wasu malamai sun fassara da zalunci, ai bi ziyadati fi sayyi'atihi, ta yadda za a yi masa ƙari cikin munanan ayyukansa. Ma'ana yadda ka'idar take, shi mumini ya tabbatar da cewa duk abin da ya na lada Allah yana aje da shi, kuma ba zai rage masa komai ba. Kamar yadda kuma duk abin da ya aikata na laifi, iya abin da ya aikata iya shi Allah Maɗaukakin sarki zai ɗora masa in bai yafe masa ba, ba zai ƙara masa komai ba. An gane ko? Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifuha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. An gane ko? Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Shi Allah madaukakin sarki baya rage lada kuma baya ƙara zunubi. To duk wanda ya imani ya yarda da wannan, ko a cikin mutane ko a cikin aljanu. Zananna, mun tabbatar da allan nu'jiza Allah fil ardi walan nu'jizahu haraba wa anna lamma sami'na al-huda amanna bihi faman yu'min bi rabbih fala yakhafu bakhsan wala rahaqa. A wata ayar fala yakhafu zulman wala hadma. Duk mai imani baya jin tsoron zalunci, domin Allah ba zai zalunce shi ba. Wala hadman, kuma baya jin tsoron za a yi masa kwange na a rage masa wani lada da yake da shi. Allah baya haka, subhanahu wata'ala. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce, wa Qatada, da Qatada, wa ghayruhuma, da wannan su, fala yakhafu an yunqasa min hasanatihi, mai imani baya jin tsoron za a tauye masa wani abu daga ladaddakinsa, aw yuhmalu alaihi ghairu sayyi'atihi, ko a dora masa zunubin da ba nasa ba, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce fala yakhafu zulman wala hadma. Sai Allah ya ce me?
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Wa anna minnal muslimuna, kuma lallai mu daga cikin mu akwai musulmai har ila yau. An gane ko? Wa minnal qasituna, kuma daga cikin mu akwai kangararru. Kalmar muslimuna masu miƙa wuya ga Allah, masu sallama masa, wanda ba sa ja da al'amarinsa. To qasituna shine kishiyoyin haka, ay aljairuna, Su ne waɗanda suka kauce wa tafarkin daidai, suka yi ja da Allah, bi kufrihim, ta hanyar kafircinsu. Shine al-Imam Ibn Kathir ya ce kalmar alqasituna jam'i ne na alqasitu, kamar yadda muslimuna jam'i ne na almuslimu. Da haka ya ce alqasitu huwa alja'iru anil haqqi annakibu anhu, bi khilafi almuqsid fa innahu al'adil. Idan aka ce qasit shine aljairu, ja'iri, kamar yadda Bahaushe yake cewa ja'iri, abin nufi wanda ya kauce wa tafarki madaidaici, yake yin abubuwan da ba su dace ba. Anil haqqi, ya bauɗe wa gaskiya, annakibu, yayi biris, anhu, gaburan gaskiya, bi khilafil muqsit, sabanin muqsitu. Kalmar qasid ismul fa'il ne ala wazani fa'il daga alqistu. To haka nan kalmar muqsitu ismul fa'il ne shi ma dai daga alqistu ala wazani muf'il. To malamai suka ce akwai bambanci ta fuskar sigar da aka kawo ismul fa'il din. Kaga qasada ya qasutu qistan fa huwa qasitun wa huwa muqsitun. Qasata yayi adalci, bi ma'ana adala. Inna Allaha yuhibbul muqsitina ay adilina, Allah yana son masu adalci. To amma akwai wanda ya kauce wa daidai, akwai kuma wanda yake kan daidai, akwai wanda yake adalci, akwai wanda yake zalunci. To Larabawa idan suna so su nuna mutumin ƙwarai akan daidai sai su ce muqsit, daga alqistu din can, bi ma'anar adal. An gane ko? Amma idan suna so su nuna wanda ya san gaskiya amma ya bauɗe mata, domin bauɗewa gaskiya iri biyu ne, akwai wanda bai santa ba ne ya bauɗe mata, akwai kuma wanda sai da ya santa ya bauɗe mata. To shi wannan shine qasid ala wazani fa'il, kamar khati'u ne da mukhti'u. An gane ko? Wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Kaga khati'u daban, mukhti'u daban, amma dukkanin su an ciro ne daga al-khata'u. Khata'u kuskure. Akwai mutumin da ya kuskure bai ma san abun ba ya kauce mai. Akwai wanda ya kuskure wa gaskiya ba wai dan bai santa ba, ya santa ya shure. To wannan shi ake kira da me? Qasid, abin nan me ake cewa? Khati, ba mukhti ba. An gane ko? Khati'u ba mukhti'u ba. An gane ko? Idan aka ce mukhti, wanda ya kuskure wa gaskiya amma ba tare da sani ba, ba tare da niyya ba. Amma khati'u wanda ya kuskure wa gaskiya tare da ya santa, ya santa ya take. To shine Allah madaukakin sarki yake magana akan wuta, ya ce wala ta'amun illa min ghislin. A cikin wuta babu abinci sai gislin. Gislin shine ruwan gyambo, kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Za a tattara mugunya da gyambo da irin ƙwallon nan ko ƙwayan nan da take fitowa daga ƙurji, duk a tara a sandarar da shi. In ɗan wuta yana jin yunwa shi ake bashi. Sai Allah ya ce la ya'kuluhu, ba wanda yake cin irin wannan abincin a lahira, illa al-khati'una, sai wanda suka san gaskiya amma suka bauɗe mata. Bai ce ba illa al-mukhti'una. An gane ko? Yawa. To haka nan qasidu da muqsitu, ma'ana wanda ya san yayi adalci ya kauce wa daidai bisa ga sani, da kuma wanda ya kauce wa daidai bisa ga rashin sani. To shine Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa anna minnal muslimuna wa minnal qasituna, faman aslama, duk wanda ya miƙa wuya ga Allah, fa ulaika, irin wa'annan, taharraw rashadan, su ne waɗanda suka nufi shiriya, suka nufi daidai. An gane ko? Duk mutumin da ya musulunta to ya kama hanyar daidai. Da haka duk wanda ya miƙa wuya ga Allah, wannan kan ya kama hanyar daidai, ai qasadu hidaya, sun nufaci shiriya, kuma Allah madaukakin sarki ya alƙawarin zai daɗe su da shiriya. Wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqawahum. An gane ko? Mala ya ce wa ammal qasituna fakanu li jahannama hadaba. Ubangiji ya ce lallai su ko masu kaucewa gaskiya bayan sun riga sun santa, fakanu, za su kasance hadaban, makamashi, li jahannama, ga wutar jahannama. Ai waqudan, makamashi. Ai wa anna wa annahum fi 12 mawdi'an. Mala ya ce wa anna ɗin nan da kuma wa annahum, idan ka ɗauko lissafi tun daga farkon suratul jinni za ka ga guda 12 ne. Wani waje a ce wa annahu, wani waje a ce wa anna, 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 anna ɗin nan.
Da aka ya ce hiya wa annahu ta'ala, asalin takadirin zancen ai wa annahu ta'ala, a hiya kai lissafin yana farawa ne tun daga kan wa annahu ta'ala jaddu rabbina har izuwa wa anna minnal muslimuna, sai ce wa ma bainahuma, da tsakatsakin su. Ma'ana wa anna minnal muslimuna nan shine cikon na 11, farko 12 kai ko farkon su kuma suna farawa ne daga kan wa annahu ta'ala. To shine malam yake cewa bi fatihil hamzati, an karanta wa annahu a cikin dukkanin waɗannan wajaje da yi wa alhamza fataha, anna anna anna, bima yuwajjahu bihi min ta'awilihi bi masdarin fi mahallihi, domin a wani tawili ko wani tafsiri ana ɗaukar cewa anna ɗin nan harfin ne masdari, da ka hiya wa ma ba'daha fi ta'awilil masdar, da ita anna ɗin da abin da zai biyo bayanta matsayin masdari suke na ita jumlar da ake magana a kanta. To sannan ya ce wa ƙuri'a, kuma an karanta a wata ƙira'ar bi kasriha, da yi wa anna ɗin kisra, sai ya zama inna inna kenan. To idan ka karanta da inna sai ya zama isti'nafi ba adafi ba. Amma idan ka karanta wa annahu wa annahu da alhamza mai fataha, to duk gini ne akan ta farkon, ita ce wa annahu ta'ala, kuma dai zancen yana komawa zuwa ga na bayansa. Amma idan ka karanta wa innahu, to kowane zance cin gashin kansa yake, ma'ana kowace jumla ce musta'anafa. Zaka karanta wa innahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, wa inna lamma sami'na al-huda, wa inna lamasna as-samaa, wa inna dhananna, wa inna minna salihuna, wa inna minnal muslimuna, wa inna wa inna, sai zama jumla ce isti'nafiya. Malai cewa hadha akhiru kalamil jinni, daidai nan ƙarshen zancen aljanu ya tike cikin wannan sura, li ahlihim, ga dangin su. Fa fihi irshadun linnasi, cikin wannan zance akwai shiryawa ga mutane, ala anna Allah, bisa ga cewa su san Allah, yu'awwidu li rusulihi li rasulihi man yatba'uhu min ghairihim. Ubangiji yana hucewa annabi haushi, in kai mutum baka bi shi ba to cikin aljanu yana da mabiya. Manzo Allah ba zai taba asara da takaicin mabiya ba. In kai an ce ka bi sunnar sakaki, to wani aljani a gidanka yana nan Ahlus sunna ne. In kai kana ta faɗa da Ahlus sunnan mutane, to akwai wani aljani nan kuna kwana da shi a gida da ɗagaggen wando da gemu, baka gani ne. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai taba takaici ba. A ce wai duniya ta taru ta juya wa annabi baya, Allah bai yi wannan alƙawari ba. Shi yasa ya ce man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirah falyamdud bi sababin ila sama thumma liyaqta falyanzur hal yudhhibanna kayduhu ma yaghid. Duk wanda yake tsammanin wai Allah ba zai taimaki annabi ba, sai dai ya mutu da haushi. Duk wanda yake tadanin wai sunnar annabi ba za ta kai gaci ba, wallahi sai dai ya mutu da takaici. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya ce na riga na hukunta ni zan yi nasara da ni da manzannina. Walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Ubangiji ya ce alkawari ya gabata ga bayinmu manzanni, innahum lahumul mansuruna, su zan taimaka ko ba daɗe ko ba jima. Duk yadda zaka ga an yi wa sunna ca, an mata taron dangi, kowa da ita yake faɗa, zai yi ya gama, zai gaji, amma ita tana nan yadda take. Da haka mala ya ce idza tawallau anhu, in mutane suka juya wa annabi baya, suka kirko da sunnarsa suna yaƙatta, fal aula lahum ay yusari'u ilaihi. Kaga su aljanu sai su bi. Da haka in ma da zaka gane, gwanda ma ka zo tun a ruwan sanyi ka shiga. Bi imanin, ta hanyar imani, fala yastakbiru anhu, kada kai wa sunna girman kai. In kai haka fayadhillu, mutanen duk da suka yi haka sai sun kaskanta, sai sun wulaƙanta. An gane ko? Bala ya ce thumma bayyana ta'ala fi ma ya'ti lil mustakbiri an ittiba'ir rasuli. Ubangiji zai yi bayani cikin ayoyi masu zuwa game da wanda ya girman kai ya kiya ba annabi, ya makomarsa za ta kasance. To gabanin haka al-Imam Ibn Kasir ya ce na shikenan muje.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
Allah ya ce wa an law istaqamu, inda a ce za su tsayu. Kalmar an ɗin cikin wa an law istaqamu an ce mukhaffafa min ath-thaqila, wasmuha mahzufun, an shafe ism ɗinta. Asali wa annahu ko wa annahum law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Lallai su mutane, lallai su aljanu, lallai su bayi, da a ce za su tsayu ala ɗariƙati akan hanyar Allah. Malai ce ai ɗariƙatul Islami, ana nufin ɗariƙar musulunci. Wa taraku takabbura anhu, da za su bar yi wa musulunci girman kai, to da sun ji daɗin duniya, kuma lahira da sai ta fi musu daɗi. Kalmar ɗariƙa a nan ana nufin hanya. Allah yakan kira musulunci da hanya, kamar yadda ya kira shi a nan, wa allahu istaqamu ala ɗariƙati, domin musulunci hanya ce ta rayuwa, hanya ce da za ta sada ka da Allah tun daga duniyar ka har lahirar kalami lafiya ba matsala. Wani lokaci a kira ta da ɗariƙa. Idan ka ji an kira musulunci da ɗariƙa, to a madadin milla ne, domin a ɗariƙatu mu'annas, milla ma mu'annas. Amma wani lokaci akan kira musulunci da as-sabil, wanda shi kuma as-sabilu muzakkarul lafzi ne wa in kana mu'annasal ma'ana. Da haka Allah maɗaukin sarki yakan ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa menene fa subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen. Haka nan Ubangiji madaukakin sarki ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. An gane ko? Haka ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira an abin nan kai wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Akan kira shi kuma da sirat, siratillahi alladhi lahu ma fis samawati ma fil ardi ala ila allahi tasirul umur. An gane ko? Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikeen. Da haka ko ka ce sirat, ko ka ce tariq, ko ka ce sabil, duk dai musulunci ake nufi. Dan kada wani ba gidajen sufi ya zo ya ce maka ɗariƙarsa ake nufi. Allah bai ce ba ɗara'iq, sai ce ɗariƙa, ya kawo shi mufrad. Da haka idan yau ka zo ka ce mana ai ɗariƙa ake nufi, sai mu tambaye ka to wacce daga ciki? Kaga in ba Tijjani ne ca zai ta Tijjaniya ake nufi, in ba ƙadire ne sai ce maka a Ƙadiriya ake nufi, ta kiɗa da rawa ce, ko ba haka ba? Ko kuma ta kewa farin kyalle ce, kuma duk ba haka ba ce. Yadda za ka gane ba haka ba ce, lokacin da ayar ta sauka duk babu waɗannan ɗariƙon, kuma an yi aiki da ayar, kuma ba a yi activities ɗin ɗariƙun ba. Kaga ya nuna ayar ba ɗariƙun take nufi ba. Amma an samu mutanen da suke yin kasassaɓa cikin 'yan ɗariƙa saboda sun gamu da wawaye irin masu wa'azin turmin nan, masu wa'azin kasuwa. Ya ce ai wannan ayar tana magana ne akan ɗariƙa, in an bi ɗariƙa za a sha ruwa kamar da bakin ƙwarya. To kaga wannan ƙarya ne. Ita wannan aya akwai ire-irenta da yawa a Ƙur'ani ta fuskar ma'ana da suke nuna in mutane suka bi hanyar Allah to za su ji daɗin rayuwa, kuma duk wata matsalar rayuwa Allah zai ɗauke musu ita. Kuma wannan alkawarin Allah ne, ba daga kanmu ya fara yin sa ba, har Yahudawa ya yi wa. Ubangiji ya ce walau annahum aqamu Taurata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah yana magana akan Yahudu da Nasara, yace walau annahum, domin asumunin ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ne, ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdil qawma adh-dhalimin. Har yazo walau anna ahlal kitabi amanu wattaqaw lakaffarna anhum sayyi'atihim wala adkhalnahum jannatin na'im walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Kaga wannan yana nuna maka cewa abinda ake nufi shine tsayuwa akan tafarkin Allah, riko da littattafan da Allah ya saukar a matsayin hanyar da za a ba a yi masa bauta, riko da sunnar annabawan da Allah ya aiko a matsayin wacce za ta yi bayani akan manufofin Allah a cikin littattafan da ya saukar.
Da aka cewa walau annahum aqamu tawrata wal injila daidai da wa allaw istaqamu ala dariqati ne. Anan an kira abin da ɗariƙa, can kuma an ce littafin Allah, aqamu Taurata wal injila har zuwa ƙarshe. To haka nan Allah madaukakin sarki ya faɗa, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Walau anna ahlal qura, da a ce mutanen kowane gari, amanu, za su yi imani, wattaqau, su kiyaye dokokin Allah, lafatahna alaihim barakatin minas sama, shine la asqainahum ma'an gadaka. Ubangiji ya ce da a ce mutanen kowane gari, ko Kano ne, ko Amerika ce, ko Saudi Arabia ce, ko ma ina ce, amanu, za su yi imani, wattaqau, su kiyaye dokokin Allah, yi na yi bari na bari, lafatahna alaihim barakatin minas sama, da mun buɗe musu albarkatun sama, wal ardi, hadda na ƙasa. Amma matsalar walakin kazzabu, matsalar shine sun ƙaryata. Allah ya ce eh, sun ce a'a. Allah ya ce ayi, sun ce ba za a yi ba. Fa akhadnahum bima kanu yaksibuna, da haka muke kama su da abin da suke aikatawa na sako, na miyagun laifuffuka. To haka nan Allah subhanahu wataala ya buga mana misalai da wasu alƙaryatu, wasu manya-manyan birane a duniya da suka kiyaye ko suka cika wannan sharuɗan kuma suka zauna lafiya. Ga birnin Saba, wanda shine mafi girman birni a ƙasar Yaman. A yankin Larabawa ana buga misali da shi duk lokacin da za a buga misali a wancan lokaci, in dai da wani babban birni ne wanda yake cike da jama'a kuma ake samun walwala da daɗin rayuwa, to ana buga misali da birnin Saba'u. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa sura a Ƙur'ani, Suratu Saba. Saba ɗin gari ne a ƙasar Yaman. Allah ya ambace shi sau biyu a cikin Ƙur'ani. Ya faɗe shi a tarihin Bilkisu a suratu An-Naml. Qala ahattu bima lam tuhid bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Tsuntsu hudu hudu yake bawa Annabi Sulaiman labari. Abin nufi a nuna maka cewa ba wai mutane ne kaɗai a tarihi suka san birnin Saba'u ba, har tsuntsaye sun san shi. To ashe kaga kenan ba ƙaramin abin abu ba ne na tarihi. Da aka tsuntsu hudu hudu shi kansa sai da ya saci jiki ya fita daga tawagar Annabi Sulaiman ya je yawo garin, yawon buɗe ido. Kuma ya zo ya ce, ya kai Sarki Sulaiman, kunnanka nawa? Biyu, ƙarabi ka sha labari. Ahattu bima lam tuhid bihi, yau na san wani abin da baka sani ba. Tsuntsu ya gaya wa annabin Allah haka, na san wani abin da baka sani ba. Domin a tarihi a lokacin shi Sulaiman bai taba zuwa Saba'u ba, ko ya santa ta labari ya santa. Shi kuwa hudu hudu yanzu ya je yayi me? Ya gani ganau kuma ya fi jiyau. Da aka ya ce waji ituka min saba'in bi naba'in yaqin, na zo maka daga birnin Saba'u da labari na yankan shakku, ba jita jita ba. To wannan waje guda kenan da aka ambaci birnin Saba. To sai kuma a cikin suratu Saba'i din da Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, lallai akwai abin lura ga mutanen Saba'u dangane da garinsu, gine-ginen, mutanen, kyawun yanayin, daɗin rayuwar, sauƙin farashin kayan, albarkar kuɗin, komai da komai yana tafiya normal, lafiya lau, ba matsala. Sai Allah ce jannata ne an yaminin wa shimal, gonaki suke da su dama da hauni. Malaman tarihi suka ce suna da albarkar noma, wanda wannan ya nuna maka asalin arziki yana cikin noma. Allah bai ce ba suna da fetur, bai ce ba suna da gwal, bai ce ba suna, sai ce suna da noma, suna da gonaki, saboda arziki na gaske shine noma. Amma jita-jita ne zancen banza ka dogara da fetur, jita-jita ne zancen banza ka dogara da gwal, jita-jita ne zancen banza ka dogara da dala. Fatalwa ce, canja kala take, ba ta da tabbas. To amma noma shine na duke tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar. Da haka Allah ya ce suna da gona, manya-manya gonaki guda biyu, an yaminin wa shimalin, dama da hauni. Malamai suka ce kuma wannan gonar Allah ne ya musu ita, ba wai su suka yi ba. Kawai dajin gwamnati ne, gandun sarki ne, Allah ya sa komai yake fitowa a ciki. Mangwaro yana fitowa, ba su suka shuka ba.
Lemo yana fitowa ba su suka shuka ba, ayaba tana fitowa ba su suka shuka ba. Malaman tafsiri suka ce ba ma wannan ne zai fi burge ka ba. A birnin Saba'u, saboda daɗi da zaman lafiya da yalwar arziki, idan mutum yana son lemo ba zuwa yake kafa kuringa, tsani, ko ya samu makata ko sakata yana fusgowa ba, a'a, da mace ta ɗauki kwando ta shiga gonar, mangwaron zai ta zuba har ya cika mata kwandonta, sai ta fitatta. Leman zai cika har ta fitatta. Dama da hauni. Ubangiji ya ce kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Ubangijinku. Washkuru, haka ne ko? Washkuru lahu, kuma ku gode masa, ma'ana ku yi masa ibada. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, gari mai daɗi ga kuma Ubangiji mai gafara. An gane ko? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'aradu, amma sai suka kangare mana. Ashe kenan kangara ita take tafiyar da ni'ima, take tafiyar da arziki, take kawo tashe-tashen bama-bamai, take kawo kidnapping, take kawo, take kawo. Fa arsalna alaihim sailal arim, Allah ce sai muka sako musu dam. Ashe sako dam ba ƙaramin musiba bace, ba yau aka fara sako dam ba. Ubangiji ya ce da muke so mu lalata birnin Saba saboda sun ja da mu, kawai dam muka sako musu. Sarki rana guda a wayi gari ya zama ɗan gudun hijira, kuma ba yaƙi aka yi ba, ruwa ne ya kore shi daga garinsa, dole ya fita. Mai kuɗi duk kuɗinsa a wayi gari ya zama talaka, yana jiran a bashi abin da zai ci, yana layin almajirai, kuma ba sai ta yaƙi ba, dam kawai Allah ya sako musu. Fa arsalna alaihim sailal arim wa baddalnahum bi jannatayhim. Allah ya ce sai muka musanya musu wa'ancan gonakin nasu guda biyu a madadin gonaki na jin daɗi, na ni'ima, na domin duk lokacin da kaji ana maganar mangwaro, ayaba, lemo, to an wuce masara, shinkafa, dawa. An gane ko? Da haka ana maganar mangwaro da lemo da ayaba, ai ba a magana wani. To sai Allah ya ce sai muka musanya musu waɗannan gonaki saboda su ma sun canja aiki, sun daina nagari sun koma na banza. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In kuna kan kirki sai Allah ya ta ba ku ni'ima, ya ta jiyar da ku daɗi. Da kun canja kun zama mutanen banza, to shi Allah ko ta ina ka biyo yana da yadda zai bi da kai. Da kana shan mangwaro, ka ci ayaba saboda kana sallah akan lokaci, kana kula da alkawari, kana tsayar da tauhidi, kana riko da sunna. Amma da ka canja ka koma bid'a, ka koma shirka, to Allah yana da goruba, yana da taura, yana da gauɗe, yana da tsamiyar biri. Kai da kaji an ce tsamiyar biri ka san ba daɗi. Da ka tuna Allah ya canja yanayi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatai ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Kuma ko goruban ma ba za a same ta wadatacciya ba, saboda ana sabawa Allah, ita ma ba za ta yalwata ba, tauran ma ba za a samu ba, tsamiyan ma ba za a samu ba, sai dai ɗan kaɗan saboda saɓo. Ubangiji ya ce zalika jazainahum bima kafaru, wannan shine sakamakon da muka yi musu saboda kafircin su. Fa hal nujazi illa al-kafur, yo muna yin irin wannan sakamako ne in ba ga kafiri ba? Amsa shine a'a, sai ga kafiri. To kaga wannan yayi daidai da cewa wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadaqa. Karka ɗauka fada ce kawai ba cikawa, alƙawarin Allah cikawa ce, babu fada ba cikawa. Gashi ma yayi wa mutanen Saba. To ba binnin Saba ba kadai, akwai wasu alƙaryatun da Allah ya gwada irin wannan. Ubangiji madaukakin sarki yana faɗa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasnaun. Allah ya buga misali na wani birni, kanat qaryatan amina, birni ne mai cike da aminci, mutma'inna da kwanciyar hankali. Ba yadda za a ce ana cikin kwanciyar hankali da aminci kuma a ce ana yunwa, ba zai yiwu ba, saboda matuƙar akwai yunwa to babu kwanciyar hankali. Ba yadda za a ce ana cikin kwanciyar hankali kuma a ce ana talauci, domin akwai talauci babu kwanciyar hankali, ma'ana duk wani abu da sunansa matsala babu. Ubangiji ya ce ya ati haris ku haragadan min kulli makan, arzikinsu yana zuwa musu ta ko'ina.
In an yi noman rani yana yi, in an yi na damuna yana yi, in an yi sana'a ana samu, in an yi kasuwanci ana samu, duk wata harkar nema tana garawa a garin. Shine ma'anar ya'tiha rizquha min kulli makan, ragadan min kulli makan. Allah ce fa kafarat bi an'umillah, amma sai suka kafircewa Allah. An gane ko? Fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasnaun. Sai Allah ya ɗanɗana musu tufafin yunwa da tsoro saboda miyagun ayyukansu. Ashe yunwa sabo ke kawo ta, tsoro sabo ke kawo shi. Abinda waɗansu suka kiyarda kuma haka yake a Qur'ani, haka yake a Qur'ani. Wannan shine magana ta gaskiya. Sai a ce a'a, zaluncin shugabannin. To me ya kawo zaluncin shugabannin? Saban ne ya kawo. In ka zama mutumin kirki, Allah ba zai dora ma mutumin banza ba. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah baya taimakon azzalimai akan mutanen ƙwarai, baya taimakon kafirai akan musulmai. In dai kaga Allah ya taimaki kafiri akan musulmi, to musulmin yayi wa Allah wani laifi. In dai kaga Allah ya ɗauki mutanen banza ya ɗora akan mutane, to su ma akwai nasu laifin. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibuna. An gane ko? To haka nan Allah ya buga misali da alƙaryar Annabi Yunus, garin da ba a san matsala ba saboda kowa ya yi imani da Allah. Da farko duk suka ƙi imani, daga baya kuma duk suka yi imani. Shine Allah ya ce falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha, sai ce illa qauma Yunusa lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya wa matta'nahum ila hin. Allah ce ina ma kowane gari za su yi imani, da sun ji daɗi. Ina ma Kano duk za su yi imani, da sun ji daɗi. Ina ma Legas kowa zai yi imani, da an ji daɗi. Ina ma Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsina, da an ji daɗi. Ina ma duka Najeriya, da an ji daɗi. Domin Allah yana da abin da zai jiyar da mu daɗi, kawai sharaɗi ke gare shi. In kuma ba mu cika masa sharaɗinsa ba, ba zai mana ba. Domin ya ce aufu bi ahadi ufi bi ahadikum, ku cika min nawa sai in cika muku. Amma matuƙar ba ku cika masa ba, wallahi ba zai cika ba. Wannan ita ce ka'idar Allah. Idan yau kana jin maganar yunwa, Allah yana da abincin da kowa zai ci. Bal abin da Allah yake da shi ba za mu iya cinye shi ba, ba mu isa ba. In kana jin rashin gida ne, Allah yana da ƙasar da za ta ɗauke mu. Inda 'yan adam suka cika a duniya bai kai ɗaya bisa dubun filin duniya ba. Ka hau jirgin sama ka ga ikon Allah, za ka ga inda mutane suke ɗan ƙin ne, fili yana nan fetal ba iyaka. Da haka Allah yana da ƙasar da za ta ɗauke mu, yana da filin da zai mallaka wa kowa ya gida, kuma yana da kuɗin da zai baka ka gina. Amma me yasa ya ƙi? Laifinmu ne. Ina fata an gane. Da haka duk abin da muke buƙata Allah yana da shi, kuma sama da na bukatanmu. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu. Allah ya ce komai taskarsa muke da shi fa, komai muna da shi ba adadi. Wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Ba ma saukarwa ne sai da iya abin da muka ga damar mu saukar, gwargwado sananne a wajenmu. In ruwa za a yi, Allah zai ce da mala'ikan saukan musu da adadi kaza. In kuɗi ne, Allah zai ce saukar da kaza. In albarkatu ne, Allah zai ce ku ba su kaza. Amma fa ba wai dan iyakarsa kenan ba, yana da abin da zai ba wa kowa ya ishe shi, subhanahu wata'ala. To da haka dai wannan aya tana nuna mana mu ba Allah mu ji daɗi, mu ba Allah mu zauna lafiya. Bahaushe ma ya ce bin Allah maganin wayyo Allah, bin Allah maganin wayyo Allah. Da haka wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, da za su bi hanya madaidaiciya, riko da littafin Allah da sunnar manzo Allah bisa ga tafarkin magabata, la asqainahum, da mun shayar da su ma'an ruwa, gadakan, mala ya ce kathiran minas sama'i, me yawa daga sama. Ai lawassa'ana fi dunya, da mun yalwata a duniya, wa basatna lahum rizqa, da mun shimfiɗa musu arziki. Waqtasara ala dhikril ma. To me yasa Allah a nan da zai maganar arziki sai ya takaita bisa ga ambaton ruwa kadai? Me hikima? Sai ce la asqainahum ma an gadaqa, da mun shayar da su ruwa kamar da bakin ƙwarya. A wani waje ce la fatahna alaihim barakatun minas sama, da mun buɗe musu albarkatun sama. Albarkatun saman su ne ruwa. To me hikimar da yasa da Allah zai maganar arziki kawai sai ya faɗi ruwa? Saboda yana so ya nuna maka ruwa Yana daga cikin tushen arziki. In ruwa kaɗai Allah ya baka a duniya, bai baku fetur ba, bai baku uranium ba, bai baku gwal ba, ya gama muku komai. Ruwa kaɗai. Yanzu da me mutanen Legas suke mana barazana, suke mana yanga? Ruwa shi kaɗai suka fi mu da shi. Kuma a yau Najeriya ko tashi ta yi, Legas za ta riƙe kanta saboda tana da ruwa. Harajin kaɗai da suke karɓa na ruwa ya ishe su. Lokacin da shugaban ƙasa mai ci ɗin nan yake gwamna a Legas, sun yi faɗa da shugaban ƙasa na lokacin Obasanjo, saboda Yarbawan Legas da Yarbawan Ogun daman ba a shiri, ana ɗan sa'insa. Obasanjo sai da ya wata 8 bai ba wa Legas abin nan ɗinta ba, grant ɗinta ba, kuɗin raya ƙasa da ake bayarwa bai ba su ba wata 8. Amma shugaban ƙasa ya san yadda ya yi generating revenue, tun daga nan Legas ta wartsake, ta ɗau saiti. Yanzu ba wani wanda ya isa ya kasuwanci a Najeriya bai biyo ta ina ba, Legas ba. Musamman mu tun da an rufe mana namu bododin, land borders da an rurrufe su. Dan me? Dan su a bunƙasa su, ko an sani ko ba a sani ba. Domin rufe bodojin ƙasa dan kowa ya koma ya shigo ta ruwa, to a fakaice gina masu ruwa ne da rusa masu me? Ƙasa. Shi yasa da lokacin da gwamnatin da ta wuce da ta rufe land borders da duk hujjojin da ta rufe da su, wallahu alam, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, to da ta yi ƙoƙari kuma aikin ruwa da aka jawo na baro an gama shi, to da an biya mu. Domin lokacin da su kuma ruwan bai kai a haushi ba, tun ba a waye ana business akan ruwa ba, to kuma da ƙasanmu aka gina wajensu, da ƙasanmu aka gina, aka noma gyaɗa, aka noma auduga, aka noma kaza, aka noma kaza, aka je aka haƙo fetur. A lokacin su ba kowa ba ne ba, mu ne muke da abin a nuna, mu muke da ƙasan noma, kuma mu muke noma. Kamar yadda a yau suke mana gori, mu ci ma zaune ne, ba mu da abin da ake samu, kullum sai dai a haƙo fetur ɗinsu a siyar a ba mu kuɗin, da haka su ba su yadda ba a raba. To kaga ruwa tushe ne na arziki. Shi yasa a nan Allah madaukakin sarki da zai maganar arziki kawai sai ya faɗi ruwa ya shiru, sai ya faɗi ruwa ya shiru. Abin da kawai China fa take da shi kenan, banda population da China take da shi a duniya, ruwa ne kawai arzikin China. Kuma suna utilizing ɗinsa, suna amfani da shi ta hanyar da ta dace. Saɓanin mu, duk da a wasu yankunan namu akwai ruwan, amma za ka ga ba a wani morarsa. Ba a je gefen wajen an share fili an yi gonaki ba, ba a je gefen wajen an share an yi lambuna ba, ba a yi dam dam an jawo shi zuwa inda mutane za su rinka amfana ba. Kuma mutane suna nan da yawa sai kukan talauci, alhalin ga arziki a kusa da su. Abu akan matar sarki da da ido da ta gani, da magani a gonar yaro. To da haka mala ya ce waqtasara ala zikril ma'i, Ubangiji ya takaita wajen ambatan arziki da ambatan ruwa, li'anna alkhaira war rizqa kulluhu fil matari, domin da dukkan wani alheri da dukkan wani arziki daga ruwa ake samun sa, musamman ruwan da yake zuwa daga sama. Daman asalin source na ruwa daga ina ne? Daga sama ne. Shi yasa Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, arzikin ku a sama yake. Malamai suka ce me ake nufi da arzikin mu a sama yake? Shine ruwa a sama yake, shi kuma ruwan shine tushen arziki. Da haka idan Allah yana so ya azurta mu sai ya turo mana ruwa, kuma sai ya masa albarka. Falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababana al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habban wa inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhlan wa hada'iqa gulban wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li an'amikum. Malai ce wa huwa hukumun mustamirun, kuma wannan hukunci na cewa ruwa shine tushen arziki hukunci ne zartacce. Haka abin da ayat ta faɗa na in an bi Allah za a ji daɗi, wannan abu ne zartacce, ba iya zamanin annaba ba, har yau, har gobe, har jibi. Kuma kamar yadda na sha faɗa mana, duk da mutane kowa hankalinsa ya tafi, kowa duniyarsa ce gabansa, amma duk da haka kai in ka riƙe Allah kana cikin natsuwarka, wallahi duk wahalar da ake sha kai sai Allah ya sauƙaƙa maka. Amma kaga mutum ya bugu a duniya, ya gigice, ya fiƙe, to akwai ba sa shiri da Allah, ko ya sani ko bai sani ba, ya ja layi da ubangijinsa bai sani ba. Amma Allah baya watsar da nasa. Allah zai iya hana ka kuɗi, amma sai ya ɗauke maka buƙatar kuɗin. Me za a yi da kuɗin in an samu? Ba a ci abinci ba? Sai ya rinka ciyar da kai cikin sauƙi. Me za a yi da kuɗin? Ba a je a sai magani ba? Sai ya ɗauke maka cutar, sai ya barka cikin natsuwarka.
Da haka kar ka ɗauka cewa dole sai ka yi kuɗi shine kake cikin natsuwa, ba haka ba ne ba. Kuɗi larurar rayuwa ce, amma in an ɗauke larura fa shikenan. Yanzu ka gwada ka gani, ga ka da kuɗi amma ba ka da abin siya, me za ka yi da su? Ajiya ne kawai. Kana da tufafin da za ka sa, kana da gidan zama, kana da abinci, ba ka da mara lafiya, ba inda za ka. To ko kana da kuɗin, me za ka yi da su? Sai dai ka ajiye, kai musu, kai gadin su. In matsala ta zo kuma ayi, to in bata zo ba fa? To da haka wannan hukunci zartaccen hukunci ne a jumlace da kuma a warware. In al'umma duka ta haɗa kai ta bi Allah, sai jiyar da ita daɗi duka. Idan wasu suka ƙi, wasu suka yi, to su sai su ci gajiyar wanda ba su yi ba kuma su sha wahala. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hatadaitum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi ta kanku, kowa ya ta kansa. Dan wani ya fanɗare ya lalace ba zai cutar da kai ba kai in ka bi Allah. Matsalarsa sai ta tsaya a kansa, musamman in ka yi ƙoƙarin ka gyara shi ya ƙi, shikenan Allah ya gani, kai sai Allah ya tsare ka, shi kuma sai Allah ya dilin da shi, ya tafiyar da shi, ya hora shi gwargwadon aikinsa, gwargwadon zunubinsa. Allah ya kiyaye. Da haka mala ya ce wa huwa hukumun mustamirun fi kulli hinin, wannan hukunci ne zartacce mai ci gaba da aukuwa a kowane lokaci. Idza istaqama almuslimuna ala alislam, in dai musulmi suka tsayu akan musuluncin su, rafa'ahumullahu ala ghairihim, Allah zai ɗaukaka su akan wasunsu. Wa hadha mislu qawlihi ta'ala, wannan yayi kama da faɗin Allah madaukakin sarki da yayi libani Isra'ila, ga Yahudawa, fi suratul Ma'ida, a cikin suratul Ma'ida, ko ga Ahlul kitabi, da ya ce walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'maluna. Ubangiji madaukakin sarki ya ce linaftinahum fihi, za mu ji yadda su daɗin ne idan suka tsayi akan tafarkin mu madaidaici dan mu jarabce su. An gane ko? Abin nufi, ko daɗi kake ji a rayuwa, shi ma fa daɗin jarabawa ce. Ballantana kuma kana shan wahala, ita ma wahalar mecece? Jarabawa ce. Shine linaftinahum fihi, ay linakhtabirahum fihi. Domin Allah ce wa nabalukum bisharri wal khairi fitna, za mu gwada ku da kyawawa da munana, duka jarabawa ce. Allah ya baka lafiya, lafiyar jarrabawa ce. Ya jarabce ka da rashin lafiya, rashin lafiyar jarrabawa ce. Ya baka kuɗi, kuɗin jarrabawa ne. Ya talauta ka, talaucin jarrabawa ce. Ya baka mulki, mulkin jarrabawa ce. Ya hana ka mulki, hana mulkin jarrabawa ce. Ya baka ilimi, jarrabawa ce. Ya hana ka ilimin, jarrabawa ce. Komai da ka sani a duniyan nan jarrabawa ce. Wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at la'allahum yarji'un. Hikimar shine in Allah ya jarraba ka sai ka dawo wajensa. In wadata yi maka, ka gode masa. In talaucin ne, ka nemi yayewa a wajensa, kuma kar ka saba masa. In mulkin ya baka, dawo wajensa kai masa abin da yake so a yi masa da mulki. In hana ka mulkin yayi, kar ka saba masa. Kar ka koma kana bin bokaye, matsafa, ka yi tsammanin su za su baka mulki. Ba za su taɓa iya baka mulki ba. In kura tana maganin zawo, ta yi wa kanta mana. An gane ko? Da haka Allah ce linaftinahum fihi, mun yi hakan ne dan mu jarabce su a ciki. Mala ya ce fa na'lamu kaifa shukurahum, dan mu ga yaya godiyarsu za ta kasance, ilma zuhurin, ilimi na bayyane wanda kowa zai zama shaida a kansa. Allah ya san in ya baka kuɗi ga yadda zaka rayu, to amma shi kaɗai ya san wannan, domin shi ne kaɗai masanin gaibu. Idan a ilimin Allah ya san in ya bawa wane kuɗi, wane saba masa zai yi, to Allah Maɗaukakin sarki kaga a wannan sanin nasa in ya gina maka hukunci sai ya azabtar da kai, to za ka iya zargin Allah da ya zalunce ka. Sauran 'yan adam ma za su iya zargin, to ai Allah ya zalunce shi. To amma Allah da ya baka kuɗin sai ya barka ka yi gaban kanka, zan sauran mutane su gani su zama shaida. Amma shi Allah daman ya san in ya baka kuɗin kaza za ka yi, in ya talauta ka kaza za ka yi, in ya baka mulkin kaza za ka yi, in ya hana ka kaza za ka yi, shi ya sani. Ubangiji ya san Fir'auna ba zai yi imani ba, to amma da rana tsaka ya kama Fir'auna ya danna a ruwa, sai a ce an zalunci Fir'auna. Amma sai ya bashi, sai duk abin da ya yanzu ni shaida ne, kai shaida ne, mun san Fir'auna ya saba wa Allah, domin yayi a aikace kowa ya gani. Amma shi Allah ko bai yi ba ya san zai yi, ya san ƙarshen alewa ƙasa. Allah ya san in ya ba wa Ƙaruna kuɗi, Ƙaruna Sharholiya zai yi. Amma da yana bashi kuɗin sai ya damƙe shi ya halakar da shi, sai a ce an zalunce shi. Amma da ya bashi kuɗin sai ya ja gefe ya zira masa ido, aka ga yadda ya yi sharholiyar. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim, yayi ta sharholiyarsa. To daga baya sai Allah ya kama shi, fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda. Yanzu kaga ba wanda zai ce an zalunci Qaruna. To haka Allah yake lamuransa, shi yana da sani, boyayyen sani, amma mu ba mu da boyayyen sani. To sai kan bar abu ya gudana a duniya dan mu ma mu sani, dan mu zama shaida. Litakunu shuhada, dan ku zamo shaidu. An gane ko? To da haka Allah ya ce linaftinahum fihi, mun yi haka dan mu jarabta su, kuma dan mu gaya za su gode mana, kuma dan su yi a gani. Wa man yu'rid an zikri rabbih, duk wanda ya bijirewa ambaton ubangijinsa. Zikiri a nan malamai sun fassara da Alqur'ani, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. An gane ko? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun azizun la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Daka azzikru yana zuwa da ma'anar Alqur'ani. Daka a nan ma malamai suka ce Alqur'ani ake nufi, musamman idan muka duba tun daga farkon sura, ai magana Qur'ani ake. Inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushd fa amanna bihi wa anna lamma sami'na al-huda amanna bihi. Kaga duk Qur'ani ake. To wa man yu'rid an zikri rabbih, wanda ya bijirewa Qur'ani, wa mashtamala alaihi, da duk abin da Qur'anin ya kunsa na sunna da bayanin haƙiƙanin addini, yasluku azaban sa'ada, Ubangiji zai shigar da shi azaba mai wuyar shiga ko gagara hawa. An gane ko? Mala ya ce bil ya'i an karanta yasluku, wa quri'a bin nuni an karanta da nun, nasluku, ma'ana zai shigar da shi, shiwa Allah, ko zan shigar da shi azaban azaba sa'adan mai wuyar hawa. Mala ya ce ya aluwa ai azaban yughmiruhu wa ya aluwa da'iman wa yazdadu alaihi, zan shigar da shi azaba sa'adan mai hauhawa, ma'ana za mu sanya shi azabar da kullun sai dai ta gaba, ba za ta yi baya ba. Bambancin duniya da lahira, duniya duk matsalar ta baya take yi. An fahimci wannan? Ma'ana ita matsala a duniya idan ta kai ƙarshe ina take? Baya take yi. Yanzu mu ɗauki insurgency, matsalar Boko Haram, ko a canja gwamnati ko kar a canja gwamnati, ko gwamnati ta yi abin da ta ya kamata ta yi ko kar ta yi, sunnar rayuwa shine idan matsala ta yi matsala sai ta yi me? Sai ta ja da baya, in dai a duniya ce. Yanzu wannan fitintunin duk da ake a jihohin Katsina, Zamfara, Kebbi, Sokoto, ko ai abin da ya kamata a yi ko kar ai abin da ya kamata a yi, akwai lokacin da dole abin sai ya yi me? Sai ya ja baya. Saboda haka tsarin rayuwar duniya take. Matsala in ta yi matsala sai ta yi me? Sai ta yi baya. To amma lahira ba haka take ba. Ita lahira kullum matsalar ta gaba take, ba ta baya. Mafi girman matsalar lahira ita ce wuta, to ita kullum gaba take, ba ta baya. Innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim naran kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan liyazuqul azab kullama khabat zidnahum sa'ira. Ita wuta duk lokacin da ta yi ƙasa sai a ƙara, a ƙara, a ƙara, babu ta rago. Matsala a lahira kullum gaba take, ba ta baya. Shine yasluku ko nasluku azaban sa'ada. Al-imam Ibn Kasir ya ce iktalafa al-mufassiruna fi ma'ana hadha, malaman tafsiri sun yi saɓani game da faɗin Allah linaftinahum fihi. An gane ko? Yace ala qaulaini, bisa ga maganganu guda biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga ciki, wa alla istaqama al-qasituna ala tariqati al-islam wa adilu ilaiha wastamarru alaiha la asqainahum ma'an ghadaqan ay kaseeran. Abin nufi wa'ancan qasiduna da aka faɗa, waɗanda suka kauce wa daidai tare da sani, to da za su dawo su miƙe akan tafarkin daidai ɗin nan, la asqainahum ma'an ghadaqa, da mun shayar da su ruwa wanda yake mai yawa kamar da bakin ƙwarya. Mala ya ce wal muradu bi zalika, abin da ake nufi da haka inji Ibnu Kasir a taƙaice, ya ce si'atur rizqi, shine Allah zai yalwata maka arziki. Ma'ana bin Allah da yi masa da'a da riko da addini yana sa arziki ya haɓaka. Wa ala hadha, bisa ga wannan ƙauli na malamai, yakunu ma'ana qaulihi, daka kenan ma'anar faɗin sa linaftinahum fihi ay linakhtabirahum, dan mu jarraba su. Susuwa ana nufin qasituna, domin magana da su ake. Kama qala Ruwaya daga Zaidu dan Aslama ya ce linaftinahum ay linabtaliyahum man yastamiru ala alhidaya mimman yartaddu ila alghawaya, dan mu gane waye zai tsaya wa daidai, waye kuma zai bauɗe wa daidai. Makka damuna ba ta yi saboda me? Saboda sun saba wa Allah, sun yi fito na fito da manzo Allah. To shine Allah yake ba su mafita da satar ansa: wa alla wistaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Kaga kenan ayar tana magana ne akan masu bauɗewa Allah. Wa ammal qasituna fa kanu li jahannama hataba wa alla istaqamu ala tariqati. Wal qawlu Thani, magana ta biyu, inji Ibnu Kasir, ya ce wa alla istaqamu ala tariqa ay ala dalal. Wasu malaman suka ce kai ko batan ne ma da za a yi shi gaba ɗaya, Allah zai ƙyale. Ma'ana wata hikima ta Allah, shi raba kafa ne baya so ya zama kana musulunci kana kafirci, kana imani kana munafurci, kana sunna kana bid'a. Shi Allah ba a yi masa gauraye, ba a yi masa antifati, ba a yi masa haɗaka. In iskancin ma za ka yi 100%. An gane ko? Haka wasu malamai suka ce, dan kada wani ya zo ya ce mana, to in kun ce in an shiryu za a ji daɗi, ga Amerika ba su shiryu ba fa suna jin daɗi, ga kaza, ya ta kawo mana misalan ƙasashen kafirai. To a wata fuskar ta malaman tafsiri suka ce in kafircin ma kuka ɗauka, ɗoɗar Allah zai saka muku. Shi raba kafa ne baya so. An gane ko? Shi yasa ya ce walaula an takuna nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alaiha yadhharuna wa zukhrufa ko wa libuyutihim abwaban wa sururan 'alaiha yattaki'una wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya. Ubangiji ya ce ba dan duk mutane kar su kafirta ba, to da sai mu tara wa kafiran nan duniyan ma baki ɗaya su hole a cikinta. Amma idan yau ka je kasuwar Kurmi ba ciniki, Sabon Gari ba ciniki, Singa ba ciniki, amma kaga masu zuwa coci kowa ya yi kuɗi, to gobe kai ma makale Bible ɗinka za ka kai Sabon Gari. To da haka dai waɗansu malamai suka ce kalmar ɗariƙa a nan, wa Allah istaqamu ala ɗariƙa, imma tariqatul hidaya wa imma tariqatul gawaya, imma al hidaya wa imma al gawaya. Ma'ana ko daidai ko ba daidai ba, duk wanda ka kama in dai kana yin saka'in da na'in, Allah zai me zai saka ma. Amma ka sani in na daidai ne to za ka ci duniya ka ci lahira, in ko ba na daidai ba ne sai ka ci duniyar amma ba za ka ci me lahirar ba. Daidai da faɗin Allah: man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdhura. Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha kenan. To da haka malamai sun yi maganganu guda biyu game da wannan, dan dai ka gane cewa shi Allah Maɗaukakin Sarki ta kowace fuska yana da hikima. Shi yasa zaka ga waɗansu daga cikin 'yan duniya, bokaye da matsafa suna ba su sa'a cewa ba za a samu biyan buƙata ba sai an tsokana Allah, ba a raba kafa. Idan sun ga zuwa kake ana ɗan duba ma sama-sama, kana ɗan yi kana tsoro, sai su ce maka buƙata fa ba za ta yi ba sai fa an yi tsokana, wal iyazu billah, haka suke faɗa. Sai kaga an tura mutum ya tafi Makka, ya je ya kama irin manyan hotels ɗin nan da suke kallon Ka'aba direct, kuma ya tafi da mace, a ce ya samu wata celebrity ko 'yar wasan kwaikwayo ko 'yar Nigerian film ko wata makaɗiya ko mawaƙiya, sai a ce sai ka je nan ta kalli Ka'aba, ga ka ga ta ga Ka'abar inda ake kallo, a yi ruku'u, a yi sallah, a roƙi duniya, a roƙi lahirar, sai a ce ka yi luwaɗi da ita. To in kai haka wai ka gama tsokana Allah, zai sakan ma. Wallahi da yawa sun kudurce wannan, matsafa suka ɗora su a kai. Da haka sai kaga mutane suna aikata muggan laifuffuka saboda wai suna ganin yau da gobe ta nuna musu by experience cewa in ana laifi sosai duniya tana samuwa. Shi yasa sai ka samu da wuya in banda wanda Allah ya tsare cikin waɗanda Allah ya bawa duniya ba sa daga cikin masu aikata muggan laifuffuka. Wani ka samu a ce maka yana shan jini, Wani a ce yana luwaɗi, wani tantirin mashayi ne, wani kaza, wani kaza, wani kaza. To da haka wasu malaman tafsiri suka ce a wani ƙaulin an ce in ma ɓatar mutum ya kama gadan-gadan, to Allah yana iya bashi duniyar. Amma fa kamar yadda muka ɗaure wannan tafsiri da ayacin Suratul Isra, ba fa dole ba ne. Man kana yuridu la'ajilata, wanda duniyar yake so, ajjalna lahu fiha ma nasha'u, za mu bashi abin da muka ga dama a cikinta. Amma shi ma liman nuridu, sai wanda muka ga dama. Wani sai ya tsafin, yayi zinar, yayi luwaɗin, yayi duk abin da zai, kuma Allah ya hana kuɗin. Ya sha jinin dan ai mulkin, Allah ya ƙi da mulkin. Yayi kaza ɗin, Allah ya hana. Saboda ka'idar liman nuridu, sai mun ga dama. To kaga ishe in kana da wayo, ka bi Allah ka zauna lafiya. Zaka iya saba masa, zunubin yana nan, kuma ya hana duniyar tunda tasa ce. Da aka kada mu yadda duniya ta ruɗe mu zuwa ga saba wa Allah, zuwa ga hanya ido ya rufe mana dan neman duniya. Kuma wata hikima ta Allah, duk mutumin da addininsa shine damuwarsa, to Allah yana ɗauke masa matsalolin rayuwa. Ko da ba za ka zama cikin masu kuɗi ba, amma ba za ka zama cikin talakawa ba. Ko da ba za ka zama cikin na sama-sama ba, amma ba za ka zama wulaƙantacce ba. To me yafi wannan zaman lafiya a duniya? Ba abin da yafi wannan, ba abin da yafi wannan. Allah ya ganar da mu, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Sai mu tsaya nan, in Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu tashi wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.